Duniya ta ina? Akwai wani mai cin duniya wanda ya wuce shi? Idan yana buƙata, ya zauna a gidan gwamnati, ya ƙara zama, shi ma ya faɗa. Ya fito ya sa rigar shi, ya ce ya fito takara yanda aka zaɓi ba zama zaɓe shi. Sai mu tabbatar da gaske yake kuma shugaba ne na gari.
To yanzu idan da 'yan Nijar, kamar yadda 'yan Nijar suke fitowa suke cewa su suna tare da Janar Tchiani, idan suka ce a koma zaɓe ya zo kuma za su sake zaɓarsa.
Na rantsa da Allah takalmin ba su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyon buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Rarara, ma'ana kare na farauta na kuma 'yan siyasa, wanda yanzu sama da kimanin shekara 15 ko abin da ya fi haka nan yake yana karnantaka ɓangaren abin da ya shafi harkar siyasa. Abin da yake faruwa kaɗai a ƙasar shi muna gani bai ishe shi ba, tsakanin zagin da talakawa da ke mishi da kuma abubuwan da suke faruwa ko a kwanakin baya. Rashin tsaro da matsaltsalin da suke faruwa sun sa an sace maka uwa wadda ta tsuguna ta haife ka a cikin ƙasar Najeriya, 'yan ta'adda suka yi kidnapping ɗinta. Kamar yadda muke samun rahoto, an ce an biyan maƙudan miliyoyi na kuɗi sannan aka samu aka sako uwarka wacce ta haife ka. Amma duk da haka baka gaji ba, kana yin waƙa kana yaba waɗannan 'yan siyasa da suke sai da ƙasarka, da suke sai da uwayenku. Wannan maktuba ne kuma a kowa da kowa ya san wannan abu a buɗe yake a saman faifai. Dan ka yi magana akan shugaban ƙasarmu na Nijar, General de Brigade, wanda ya yi wannan gigitaccen tsoho, kai ka sani wallahi Abdurrahman Tchiani ya fi wannan gigitaccen tsoho da yake nan yana mulki a cikin ƙasar ku ta Najeriya. Kuma ko da za a ajewa a saman faifai a ce muku ku al'umma na Najeriya, nan zan yi jam'u gaba ɗaya, a ce dukkanin al'umman Najeriya su taru, ga Tinubu ga Abdurrahman Tchiani, su zaɓi wanda zai musu shugabanci. Na rantse da Allah ko ka fara banye da gudu za ku zauwa ku ce kuna so Abdurrahman Tchiani ya jagoranci ƙasar ku. Wanda na yi jam'i bisa wagga magana. Za ku cewa kuna so ya jagoranci wannan ƙasa taku saboda niyyar shi ta kirki da kuke gani a zahiri yana yi. Da yawan ku suna fitowa suna yaba shi. Dole ne ka yaba gwani idan ya kai a yaba shi. Alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka bamu Abdurrahman Tchiani ya zo yana mulkin ƙasar mu ta Nijar. Sannan idan kai jahili ne, dama an gaya mana da cewa kai jahili ne, ko rubutu aka yi maka a saman takarda ba karanta ka kai. To bari mu tura maka da wani abu da ya faru a cikin addini na musulunci, a kuma cikin ma Alkur'ani, ka je ka bincika. Annabi Musa alaihi salatu wassalam an rene shi a gidan Fir'auna, wanda muna ji kamar yadda a alƙalumma suke badawa cewa a cikin duniya ba wanda ya kai Fir'auna zalunci. A wannan lokacin nashi da aka ce ya yi mafarki ne ko abin da ya shafi haka, na akwai wanda zai fitowa ya gaji wannan mulkin nashi. Gajan mulkin shi ne fa zai ya ƙwace wannan mulkin nashi. Yasa ana kashe Bani Isra'ila sama da mutum dubu kaza. Fir'auna yasa aka kashe maza sai dai mata. Amma da Allah ya tashi gode hikimar shi na cewa shi Allah ne, kuma shi ne wanda ya fi kowa ƙarfi kuma ya fi kowa komai, shi ne kuma ya kowa. Sai ya sa Annabi Musa aka haife shi, mahaifiyar shi ta tura shi a cikin ruwa, kuma ruwan nan suka ɗauke shi sai gidan Fir'auna, aka ɗauko shi aka kai shi gidan Fir'auna, kuma matar Fir'auna ta ce wanga ɗa tana son shi, a aje mata shi. Aka ba shi kariya, aka kare shi sai da ya girma kuma ya mulki wannan ƙasa. Menene wannan? Buyaya ce ta Allah ta fito a zahiri. Kar kai mamakin cewa dan kaga an matacce ya haifi rayayye, wannan ba abun mamaki na ba. Uwa nawa aka kai ta asibiti, kafin a kai ta yalla ta mutu, amma ɗan da yake cikin cikinta za a yi mata opere a fiddo shi ya zo da rai kuma ya zo ya yi wani abu wanda ya kamata. Don haka kai jahili ne dama, tsantsagoron jahilcinka bai barka ba kana waƙan 'yan siyasa, kana jan jama'a, arewa na godiya. Yau gana ka ƙare shi, ana kashe 'yan arewa, kisa ake yi, uwayenku ana kashe su, ana saida su. Mutum yana ji yana gani, za a kwana da matar shi, gobe a kwana da ɗiyar shi, jibi a kwana da yayan shi. Kuna gani ba abin da kuka kasa yi, amma kuma ka fito ka ce kuna godiya gwamnati, kuna godiya. Kenan kaga wannan mu dan ka fito ka soki shugaban ƙasar mu ba za mu ji komai ba mu, saboda mu ɗiyan halal ne kuma mun san abin da ake ce ma halacci. Ka je ka ji da abin da ya dami ƙasar ka. Ka zo ka yi magana na ƙarshe wanda zan ƙara yi gare ka. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Rara. Ina buƙatar duk wanda ya kalli wanga bidiyo ka shiga wurin da adda arobaj idan ka danna ta ka rubuta Raran Waƙa. So nake dole sai ya ga wannan bidiyon da aka yi mishi. Ka ce idan Abdurrahman Tchiani ya isa ya zo ya sa riga Farar riga kenan, misali kamar ya fito ɗan takara a yi zaɓe domin a gani idan zai kai ga Bazoum. Ku wannan buƙatar ku ce dama, kwangilar da kuka ɗauko, kuna son ne a zo Nijar a yi zaɓe a dawo da 'yan siyasa, ku zo ku ci gaba da roƙo wannan bara ana baku waɗannan kuɗaɗe. Maganar da Adam Zango ya fito ya kwanakin baya ta ƙara tabbata a fili na cewa lokacin Bazoum an baku kuɗin da suka kai naira miliyan 180, amma ba ku ba Adam Zango kuɗin da suka kai miliyan 1 ba. Maganar ta ƙara fitowa fili ga ta nan, saboda ko a wannan lokacin mun ganka a fadar shugaban, wai shugaban ƙasa ba, astaghfirullah azim, mun ganka fadar shugaban ƙasa, Bazoum ya kawo ka, kun zo kun mai waƙa, kun yi barori, an ɗauki kuɗi an baku. Waɗannan abubuwan nan yunwa ta fara kai ku kenan. Kuna so a sake dawowa a yi waɗannan abubuwa don ku ci gaba da wannan maula da kwangilar da kuka ɗauko ga hannun Turawa. Ku san yadda za ku yamutsa mu na ƙasa don mu ci a zo a yi zaɓe, saboda idan aka yi, burin Turawa ya cika, ko kuma burin ku maroƙa ya cika. To ka koma a ƙasarka ka ci gaba da wannan waƙa ta roƙo. Mu muna da mawaƙa a cikin ƙasarmu, akwai mu da maroƙa, akwai da mawaƙa, akwai kaza, akwai kaza, muna nan da su, da namu za mu yi, ba da ku maciyata ba. Banza dohi. Vive le Niger, vive l'Alliance d'États du Sahel, cewa da AES. Duk wanda bai mai ba ya sa mu na gaza ya babbake mu. Niger tana nan, kainuwa ce da shan Allah duk cikin Afirka. Wanda duk bata yi ma daɗi ba ya je ya gyara ƙasar shi. Mu ƙasar mu muka sa anniyan gyarawa. Wannan shine, ka je ka ci gaba da bara a cikin ƙasarka, kuma ku je ku yi ta magana naku shugabanni ne su daina saida muku uwaye. Yanzu ana nan ana saida uwayenku. Mu ba taku muke ba, muna ta gaban ƙasar mu ne, al'umman mu, talakawan mu, intérêt mu. Mu muna da mustaqbal na gaba. Ku idan baku da mustaqbal, to mu muna da mustaqbal. Ahla tahiyya likum jama'at Nijar, rabbi hafadkum jami'an, yatikum saha wal afiya. Ku share din wannan bidiyon sai ya kai ga wannan maroƙin cewa da Rara.
Yanzu jama'a ku duba ku gani wannan bita da ƙulli wanda ƙasar Europe suka tattaru suka yi ma ƙasar Faransa. Wato da suka ga cewa uranium ya ƙi fita ta ko'ina, sai suka lallaɓo a yau suka zo Nijar. Wato aka sasanta da su cewa uranium za a saida musu wato kowane kilo a 200 euro. Wanda mu lokacin da ake saida ma ƙasar Faransa 'yan kilo ko euro 1 bai kai ba. Amma a yau za a zo a saida kowane kilo 200 euro. Bi ma'ana sun mai da ƙasar Faransa gehe, sun ga cewa uranium ɗin nan ƙasar Faransa ba za su same shi ba. Sun tabbatar da cewa wannan uranium ɗin ba zai samuwa ba. To yanzu sun lallaɓo sun zo Nijar bisa kan cewa ƙasar Faransa a maida ta gehe. Harkan nan a zo a yi ta daga mu sai su, harka ta gaskiya da gaskiya. Kowane kilo za su sai shi a kan kaza. Dama ai mun gaya muku jama'a, muka ce muku uranium sai dai ku zo ku saye shi. Zancen ku ba kun rai hanyar ruwa ba ta Benin, kun ce saboda uranium ɗin in zai tahiya can wurin kuna ganin ƙasar Nijar ba za ta samu kuɗaɗen shiga ba. Mu kuma mun imani cewa in dai kana da abu, in dai abinka na ƙwarai ne kuma ana da buƙatar shi, dole ne a zo a same ka a gida. Yanzu ai ga su, su suka zo suka same mu cewa za a saida musu uranium, aka yi lissahi tan kaza za a saida musu, kowane kilo za a saida musu a 200 euro, wanda a da ƙasar Faransa idan ta zo ta ebi wannan uranium ɗin, a lissahin da ake ba mu kowane kilo ma bai kai ake cewa bai kai 'yan euro ba. Haka suke wulaƙanta mana wato dukiya. A yau gashi an zo daga 1 an je 200. Wannan ba nasara ba ce ba? Iya wannan abin kawai wannan shugaban ƙasar nan namu iya nan ya tsaya. Wallahi wannan mutanen ya riga ya sallame mu. Man tare da haka nan za ka samu wasu ɗumammun mutane wanda ba su san siyasa ba, ba su san inda ta kwana ba. A kawai su dai suna son wani mutum ne wanda ba Nijar ba. Wanda kusan kullum muna gaya muku cewa wannan mutumin da kuke so a kowane lokaci yana iya ƙare a Nijar. Ba ma za a san wanda ya san shi ba, amma Nijar tana nan wurin har kiyama ta tsaya. Shi yasa ko shi shugaban ƙasar mu Tchiani, a'a, ku gane cewa fa saboda ya ce yana son Nijar ne da 'yan Nijar, akan wannan muke ƙaunarsa. Daga ranar da ya ce a'a, ba ni son Nijar, ba ni son 'yan Nijar, daga wannan ranar za ku gane cewa jama'a soyayyar da muke ba homa kam ne soyayya ba ce ba. Soyayya ce wadda muke yi ta ƙasa da 'yan ƙasa. Ku gane da wannan. Iya wannan nasarar kawai idan aka tsaya nan, wannan shugaban ƙasar namu, wato Ka riga ka sallame mu, kuma Allah ya sallame mu. Shi yasa Cani ko yana cikin kabari kwance, to zai dinga ganin addu'o'in 'yan Nijar tun daga ɗiya har jikoki har jikokin jikoki, ba za a taɓa manta da shi ba. Amma akwai wasu mutane da a ransu ana tsine masu albarka, sannan bayan mutuwarsu suna nan za su ji da kunnuwansu tsinuwa bayan tsinuwa za su dinga ji saboda mummunan aikin da suka aikata. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimaki Nijar da 'yan Nijar.